Shi ne ita fefa ɗin sunanta riƙon da Shehu Ibrahim Inyass ya yi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mabiyansa. Wannan shi ne abin da wannan takarda ta kunsa. A mai gabatarwa ya fara da gabatarwa akan ainihin cewa shi Shehu radiyallahu anhu ba mutum ba ne wanda kawai yake kira a cikin Afirka kadai, a dukkanin duniyar musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da tasiri ƙwaro-ƙwaro wanda ya bayyana a cikin da'awar musulunci, domin ya nuna bai zama ya taƙaice da'awarsa a waje ɗaya ba, kamar yadda yake faɗa yana cewa wa ummatu qasdi fihim an asuqahu ila hadrati barri rahim ilahina. Nace ni ya ce shi al'umma fa manufarsa a wajen su shine ya kora su. Kaga ba ma an aquda ya ce ba, sai ce an asuqahu, in kora su. Shi ana korawa wata kila wani ma yana cogewa, ana kaɗo shi, ana korawa ya je kai su zuwa ga hadawar Allah, abin da yake so kenan. To wannan lura ne akan maganar Allah subhanahu wataala da yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, a ƙarshe ƙarshen suratul Nahl. Haka kuma Allah yana faɗa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, a suratul Fussilat. Da faɗar Allah da yake cewa in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, a suratul Waɗannan ayoyi ya buɗe da su, sannan ya ci gaba da bin abubuwan da ya magana a kansa a cikin fefa ɗin, ya kasa ta zuwa ga haƙiƙanin manhajin Shehu radiyallahu anhu kamar yadda ya faɗa da kansa. Na biyu, ya kawo rasa'in wasiƙu na Maulana Sahibul Faidati Tijaniya Sheikh Ibrahim Niyas, wanda ita ce take bayyana manhajinsa ingantacce. Sai mabhas na uku, ya ce akwai ababe da yawa waɗanda suke faruwa wanda za ka ji ana danganta su da faida. Ya ce to ga dalilan faruwarsu, ga kuma dalilin da yasa suke faruwa, kuma ga hanyar da za a je ana so su warware. Nan ma ya kawo su a cikin wannan. Sannan a gaba ya ce to tunda wannan mawdu'in da aka bayar an ce rikon Shehu radiyallahu anhu da mabiyansa, to daga cikin mabiyansa din sai mu ɗauki wani sabbin wanda shi ne za mu gwada mu ce to kamar wane. Shi yasa sai ce to kamar Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Ya kuma kawo wasu surori da waɗansu kamanni da wasu abubuwa wanda suke na misalai na irin difa'in da Maulana Sheikh radiyallahu anhu yayi akan sahibul faidati Tijaniya da kuma rubuce-rubucen da yayi a cikin wannan ɓangaren. Sannan yayi khatima kuma yayi tausiya kamar yadda aka sani ana gabatar da bahasi a ciki. Waɗannan abubuwa in muka riga mu ga cewa ya yi magana akan yadda Shehu yayi ta tafiye-tafiye. Za ka ji idan Shehu yana magana, za ka ji Beirut, Belgium, Al-Hussein, Europe, Las Palmas, Bahra, Ajiyadin, Kano, Azare, Okene, Katsina, Zaria, haka Lagos, duk haka za ka ji, saboda Shehu da tana a nuna cewa bai tsaya a gari ɗaya ba, bai tsaya a ƙasa ɗaya ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da yake magana a kansa. Sannan ya kawo maganar cewa irin matuƙar rukun da Shehu yake da shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kitabullah, shine inda Shehu yake faɗa yana cewa kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyi Mustafa khayru rusulihi wa inni ubaydullahi atlu kitabahu wa dhalika fakhrun ayyu fakhrin ka'adlihi. Ya ishe ni alfahari a rayuwata da bayan ta ce Annabi Muhammadu ne annabi na, kuma shi ne fiyayyen manzannin Allah, kuma ni bawan Allah ne, ina karanta littafin Allah. Yace wannan kuma ai shi kansa alfahari ne. Wani alfahari ne ya kai mutum mai riko da littafin Allah? Babu abin da ya kai wannan. Sannan ya yi magana akan cewa ba za a taɓa ganin sa ya karkace daga barin hanyar Shehu a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Asiru garamin la azalu mutayyiban wa an nahji khayril khalqi lastu ahidu idza sara khayrun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id.
Yace ba ka taɓa na karkace daga barin wannan hanyar ba. Sannan yana kiran mabiyansa a cikin jawabin ɗinsa, yana wa iyyaka wal i'rab an kulli suratin idza rumta bi sirri wujudi liqahu fasalli wa sum washrab wa kul wankihan wa sil fama qamma ghayru al-mustafa wa huladi. Kira a wajen Shehu radiyallahu anhu babu wani wanda zai ce yana intisabi da shi amma a same shi yana wasa da shari'ar Allah. In yana haka, to baya intisabi da Shehu, ɗaya da daidai inda ya makale, amma dai ba a jikin Shehu ba. So Shehu ya yi magana ka za ka musalli ma da ina shari'atan khalat min saratin qattu fa sha'u arfa'u. So haka Shehu ya yi magana a kai. Sannan yana magana cewa ba wanda za a gan shi ya karkace a wannan hanyar, dan yana cewa fa man lisal hadi yaqumu qiyadati fa ma kal mu'amma wa huwa ashqa wa amyabu fa lam arda taghyiran wa lastu bi tami'in fa madhhabu ghayri Hashimi lastu madhhabu wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yarji' rijaji wa yatlubu ala salaf al-a'lam ridwan rabbihim faqad darasu nahja al-amini wa haddahu. Yace wanda duk yake neman ya jari zuwa ga hanyar wani ba manzon Allah ba, to wannan shine mai wahala, shine wanda yake matsiyaci, shine taɓaɓɓe, wanda duk yake son ya ja Shehu ya kai shi wata hanyar da ba ta manzon Allah ba. Yace shi yasa na ce muku ni ban yarda da jirgi ta canza hanyar annabi ba. Yace ko ba na kwaɗayin komai a wajen kowa. Yace duk wata matafiya in ba ta ba shi ne ba manzon Allah, to ni ba za a samu a wannan tafiyar ba, dan ba zan ji ba. Yace kuma hanyar nan tawa ga ta nan fili faɗo ƙwaro-ƙwaro ga duk mai bi. Don haka wanda yake neman ya karkatar da ni ko yake so ya ga na karkace, to wallahi sai dai ya tafe don ba zai samu a karkacen ba. Yace amincin Allah da yardar Allah ta tabbata a bisa magabata, domin su ne suka karantar da wannan nahaji da koyarwa hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka tace ta, suka tsara ta, suka kawo ta akan yadda muke. Allah ya saka musu da alheri. Kenan a nan sai da ya so ya bayyana ko da yake nasa, kuma kamar yadda ya faɗa a baya a cikin idkhali, ya ja wa'annan baituka na cikin Sayrul Qalbi Tamassak bi Azyalin Nabi, haka ya kawo su. A ƙarshe, a ko a gurguje saboda lokacin, Shehu radiyallahu anhu ya lakasa ahdaf da target target na da'awarsa da ɗaya daga cikin wasu ɗan jaridar da ya yi hira da shi. Abin da ya ce a nan, ya ce na farko, kiran wanda ba musulmi ba da dukkanin hanyar da ta dace ta zaman lafiya don su shiga zuwa ga musulunci, su daina bautar gumaka, su daina kiristanci. Wannan na farko ke. Na biyu, ƙoƙari da dagewa a wajen wayar da kan musulmai da shi yadda su da yi musu nasiha da dukkanin hanyoyin da za a iya bi don a wayar musu da kai ɗin, don tafiyar su ta zama ta tafi saiti zuwa ga Allah, kuma su kara imani tare da imanin su, ya zama imanin ba a imani. Na gaba shine a ga an samar da dukkanin wata hanyar da za ta iya sawa a yaɗa lugar Larabci, domin ita ce lugar Alkur'ani. Sannan na gaba, kira zuwa ga a zurfafa tunani da kuma yin riko da ƴan uwantaka ta musulunci. A cikin wannan ƴan uwantakar ne musulmai za su zama sun ƙwato kansu daga dukkanin wani da baibayi na jayayya ko faɗa ko rashin haɗin kai na ƙabilanci ko na ɓangaranci ko na yare ko wani abu ba. Sannan ya ce dole za a dunkule ita wannan da'awa ɗin da dukkanin waɗansu abubuwan da za a yi na tsare-tsare a duniyar musulunci, saboda wannan haɗin gwiwar abin da yake so ya zama ya tattaru a ƙarƙashin ayar Allah, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Wannan abin da yake nufi. Sannan sai ya ce a fito a yi fito na fito, a yi gwadawa da dukkanin wani ƙarfin da yake so ya fuskanci musulmai na daga duk daga nan missionaries ne da dukkanin ƴan Zionist ne waɗanda suka ɓoye da ma waɗanda suka shigo rigar musulunci amma a ƙarƙashin su a ɓoye waɗancan da suke yi aiki. To shi ne abin da muke buƙata kenan, mu ga mun yi fito na fito da su, mu kuma nuna musu mun gano su duk da abin da aka lulluɓa a saman su. Yace wannan abin da muke buƙata kenan a cikinsa. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da yake magana a kansa. A ƙarshe akwai wani magana muhimmi wanda Shehu ya yi a nan a cikin ɗaya daga cikin wasa'il ɗinsa.
Da yake gaya wa mutumin nasa, yake cewa ina maka wasiya da karata zuciyarka da Allah kaɗai a cikin dukkanin harakat ɗinka da sakanat ɗinka. Ya ce ka kasance na Allah, wanda ne ya zama na Allah, shi ma Allah sai ya zama nasa. Ya ce ka riƙe, ka fitar da dukkanin halitta baki ɗaya daga cikin mu'amalarka da Allah, ka fidda duk abin halitta, duk wani abin halitta ka fidda shi. Ya ce wa nafsuka, ita kanta kan zuciyarka, kai kanka ɗin, min jumlatul khalqi, kana daga cikin jimlar halittar da muke so in ka tashi ka karkaɗe baki ɗaya dan ka nufi Allah, dan Allah cewa ya qul la thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, kamar yadda ya faɗa a suratul An'am. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan su ne kaɗan daga cikin nuka na waɗannan abin da wannan paper ta kunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.